أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya haɗa mu a wannan marice na Talata, 6 ga watan Safar a shekara ta 1448, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan bakwai a shekara ta 2026 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Imamu Malik, wanda ke garin Gwazaye, ko ka ce Ciranci Ɗorayi ko Geza. Mun haɗu kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa don munasabar ƙarin aure na ɗaya daga cikin ‘yan uwa, wato Malam Abubakar, wanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da ƙaruwa ta aure. Muna taya shi murna kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan taya sahabbansa idan irin wannan munasaba ta faru, tare da yi masa addu'a: barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya haɗa ka da amaryarka cikin dukkanin alkhairi da dukkanin sauran ma ma'auratan musulmi baki ɗaya.
Baka lada.
Kamar yadda sanarwa ta gabata, taken laccan mu shine riko da sunna da haɗarin bid'a. Hakika wannan take take ne mai matuƙar muhimmanci kuma mai amfani, duba izuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma irin matsayin da take da shi a cikin addinin Musulunci. Ita ce ginshiki na biyu daga cikin ginshiƙai da ake ɗaukar shari'a daga gare su kai tsaye. Abu na farko a Musulunci wanda yake zama hujja shine littafin Allah subhanahu wataala. Bayan shi kuwa abin da ke biye masa sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ana nufin zantuttukansa da ayyukansa da kuma tabbatarwarsa. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata, wannan sunna ne, za a yi koyi da shi a cikinsa. Bisa ga faɗin Allah Maɗaukakin sarki: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Lallai kyakkyawan abun koyi ya tabbata gare ku cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma fa ga wanda yake sa ran gamuwa da Allah lami lafiya, kuma yayi imani da ranar lahira, kuma yake ambatan Allah ambato mai yawa. Mana idan kai zakirin gaske ne, to za a ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce a gabanka, ba ta wani ba. To haka nan dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu yi, ko da shi bai yi ba, ko ya ce mu bari, ko da shi ya aikata, to wannan ma sunnarsa ce, dole ne mu bi, saboda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana yi masa da'a: wa in tuti'uhu tahtadu, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. To haka nan Allah subhanahu wata'ala ya hane mu da saba masa cikin ayoyi masu yawa. Allah madaukakin sarki ya ce: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda yake saba wa manzon Allah bayan shari'a ta bayyana gare shi, kuma yake bin tafarkin da ba muminai ba, Allah ya ce to za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, amma fa ya sani a lahira za mu sanya shi a wutar jahannama, kuma makoma ta yi muni. Allah ya tsare mu. A wata ayar Allah madaukakin sarki yake faɗa ya ce: falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi.
Lalle waɗannan waɗanda suke saba wa umarninsa, shi wa shi manzon Allah, to su kiyayi an tusibahum fitna, lalle fitina za ta same su, aw yusibahum azabun alim, kuma lalle azaba mai raɗaɗi za ta cin musu. Imamu Ahmad dan Hanbali, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce fitina da ake nufi a nan shine shirka. Duk mutumin da ya juri bid'a, saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to gab yake da ya fada shirka, domin ita bid'a ita take share wa shirka hanya. Bid'a saba wa Annabi, shirka saba wa Allah. Ma'ana ita bid'a shiga haƙƙin Annabi ne, kamar yadda ita kuma shirka shiga haƙƙin Allah ne. To daga fara saba wa Annabi mutum yake kaiwa zuwa ga fadawa shirka, wanda shine mafi girman saban da aka saba wa Allah da shi a doron ƙasa. To sannan Allah subhanahu wata'ala ɗungurungum ya ce da mu: wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi, ku yi riko da shi. Duk abin da ya hane ku, ku hanu, ku ji tsoron Allah, ku sani Allah mai tsananin ukuba ne. To waɗannan ayoyi da makamantansu duk suna zaburarwa akan sunna da kuma tsoratarwa ga baran bid'a a takaicen takaicewa. Ta ɓangaren hadisai kuwa, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yawa sun zo game da zaburarwa akan sunna da kuma hani akan bid'a. Daga cikin ire-iren waɗannan hadisi, hadisin Al-Irbad ibn Sariya, Allah ya ji kansa da rahama ya ƙara masa yadda. Yace: wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mau'izatan baliga wajilat min hal qulub wa zarafat min hal uyun ka'annaha mau'izatu muwaddi'. Qulna ya Rasulullahi fa awsina. Qala usikum bi taqwallahi azza wa jal was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abd fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجز وإياكم ومهدثات الأمور فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة.
Ƙara ma lafiya.
Irbadu ɗan Sariya ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana wa'azi, wa'azi mai tasiri, mai ratsa jiki, wa'azin da sai da zukata suka tsorata, idan duna suka rinka zubar da ruwa na hawaye. Sahabbai suka yi tsammanin wannan wa'azi da Annabi ya musu ma kamar bankwana yake da su, kamar wasiya ce. Sai suka ce: ya ma'aikin Allah, gaya mana waɗansu abubuwan da za mu kiyaye ko bayan rayuwarka, ma'ana kai mana wasiya. Sai ce: usikum bi taqwallahi azza wa jal. To in ne muku wasiya da ku ji tsoron Allah mai girma da buwaya. Tsoron Allah shine aikata abin da yake so da gujewa abin da baya so, ko aikata abin da Allah ya umarni da kuma abin da Allah ya hana shi kuma a bashi. Was-sam'i wat-ta'a, kuma manzo Allah ya ce ina horon ku da ku ji kuma ku yi biyayya. Ana nufin ga duk wanda ya wajaba a gare ku ku yi masa biyayya, to in yana gaya muku ku saurare shi, ku ji, sannan ku bi. Shugabanni ne, iyaye ne, kowane wanda aka naɗa shi ya zama jagora a kanka, matuƙar ba saɓan Allah maɗaukakin sarki ya umarce ka ba, to a ƙa'idar musulunci dole in yana magana ka saurare shi, kuma dole ne kai masa biyayya cikin duk umarnin da ya baka ko hani, matuƙar bai ci karo da na Allah ba. Mace ce ta bi mijinta, ‘ya'ya ne su bi iyayensu, talakawa ne su bi shugabanninsu, ɗalibai ne su bi malamansu. Manzo Allah ya bar mana abin a dunkule, was-sam'i wat-ta'a. Kuma ya ce wa in ta'ammara alaikum abdun, kuma koda shugaban naku ma bawa ne ba ɗa ba. Abin da ake nufi shine ba dole ba ne sai shugabanka ya fi ka, kana iya fin shugabanka wasu abubuwa na rayuwa. Zai iya yiwa cikin talakawa a samu wanda ya fi gwamna shekaru, zai iya yiwa cikin talakawa a samu wanda ya fi gwamna takardar karatu, zai iya yiwa cikin talakawa a samu wanda ya fi gwamna wata gogewa da gogayyar rayuwa. Amma tare da haka dole ne kai masa biyayya a matsayinsa na shugabanka. Kamar limami ne a masallaci, dan kana liman a masallaci baya nufin duk kafi mamunka. Cikin mamu za a iya samun wanda ya fi ka, hatta ilimin, hatta shekaru, hatta sani, hatta gogewa. Domin shi mulki ko shugabanci zaɓi ne kawai na Allah, ba wai yana nufin duk wanda ya zama shugaba cewa ya fi kowa da kowa ba ne ba. To.
To dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnen al'umma akan yi wa shugabanni biyayya, saboda sai da biyayya ne al'amuran al'umma za su daidaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya gaya mana cututtukan da za mu gamu da su a ƙarshen zamani. Sai ce fa innahu man ya'ish minkum, domin ku sani duk wanda ya tsawon rai a cikin ku, Annabi yake gaya wa sahabbai, fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga saɓani mai tarin yawa cikin al'ummata. Sadaqa Rasulullah, gashi kwa muna gani. Sahabban nan da Annabi ya gaya musu cewa wanda ya tsawon rai a cikin su, daga lokacin da Annabi fa yake gaya musu maganar, ba a yi shekara 100 ba sai da duk suka bar duniya kaf, rankata kaf. To ina ga mu yau, gashi muna shekara ta 1400 da ɗoriya. Kaga in an ce wanda ya shekara 100 ya yi tsawon rai zai ga saɓani, to ina kuma ga wanda ya yi 1400? Kaga ai ya fi nisa, nasa saɓanin sai ya fi yawa. Bahaushe da kansa ya karin magana ya ce kowa ya daɗe zai ga da ɗau. To don haka muna ganin da ɗau. Na daga cikin da ɗau ɗin da manzo Allah ya gaya mana za mu gani shine za mu ga rigingimu da yawa a cikin al'ummarsa. To amma a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wanda Allah yake wa wahayi, na matsayinsa na ƙwararren likita, ƙwararren masani game da cuta da kuma maganinta, musamman dangane da abin da ya shafi addini da rikita-rikitar zamani, da ya gaya mana cutar sai ya gaya mana maganinta, sai ya ce to za ku ga saɓani da yawa, saɓani cuta ce. Me maganinsa? Sai ya ce fa alaikum bi sunnati. Maganin saɓani shine riƙo da me? Sunna. Ashe kenan sunna haɗa kai take yi. Duk mutumin da ya zo yana kira zuwa ga sunna, kira yake zuwa ga me? Haɗa kai. Duk mutumin da yake faɗa da sunna ko ya kawo wani abu kishiyan na sunna, ko ya yadda ko bai yadda ba, shi yake kira zuwa ga me? Raba kai. Domin ita sunna shine a tattara a ƙarƙashin littafin Allah da kuma jagora guda ɗaya, shine manzon Allah. Wanda wannan shine da'awar Ahlus sunna a ko ina a ko da yaushe. Amma wanda ba Ahlus sunna ba, to kowannen su yana da shugaba, kira yake zuwa ga abu shugabansa. Ƙaramin misali, yanzu muna da 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Duk lokacin da ɗan ɗariƙar Tijjaniya yake kira zuwa yake ga abuwa Shehu Tijjani. Muna da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya. Duk lokacin da ɗan ɗariƙar Ƙadiriya yake kira zuwa yake ga abuwa Shehu Abdulkadiri. Muna da Shazuliya, muna da Arusiya, muna da Naƙashabandiya, muna da Khalwatiya. Duk ga su nan kowa da shugabansa. Kai balma akwai shugaban da ya ce in ka kuskura ka je wajen wani shugaba, to an warware maka izininka na ɗariƙarsa. Kuma tare da cewa fa dukkaninsu suna cewa jikokin Annabi ne shugabannin nasu, amma kuma sun ƙi su bar su su haɗa kai. Yanzu idan aka ce a yi salati, ɗan ɗariƙar Tijjaniya salatin da zai yi daban, ɗan Ƙadiriya salatin da zai yi daban, ɗan Ƙadiriya baya salatin ɗan Tijjaniya. Kuma abin da zai baka mamaki, da salatin Tijjaniyar da salatin Ƙadiriyar kuma ba wanda Annabi ya yi, ba ma wanda Annabi ya san da shi. Mafi daɗewar ɗariƙu a tarihin duniya ita ce ɗariƙar Ƙadiriya ta Shehu Abdulkadir Jilani. Shi fa shi kansa Shehu Abdulkadir Jilanin hijira tana da shekara 470 aka haife shi. Sai da aka yi shekara 470 ana yin salati bai zo duniya ba, balle ya ɗariƙa ya ƙirƙiro nasa salatan ko a ƙirƙira masa. To ballantana ku Shehu Tijjani ɗan kwana-kwanan nan. Hijira tana da shi, ko Shehu ɗan Fodiyo nan da ake faɗa fa ya girme shi. Shehu ɗan Fodiyo ya girme shi, domin Shehu Tijjani hijira tana da shekara 1150 aka haife shi. To kaga kenan sai da aka yi salatin Annabi shekara 1150 ba salatul fati ba. To abin tambaya shine, mu da muke cewa ba za mu salatin Kadiriya ba, ba za mu salatin Tijjaniya ba, na Kadiriya ko ka ce salatin Nariya ko salatin Tunajjina, na Tijjaniya ko ka ce salatul fati ko jawharatul kamali, duk ba za mu yi waɗannan ba. To wanne za mu yi? Za mu yi salatin Annabi ne wanda shi Annabi ya yi, wanda ni na yadda shi Annabi ya yi, ɗan Ƙadiriya ma yadda shi Annabi ya yi, ɗan Tijjaniya ma yadda shi Annabi ya yi. Inda muke da saɓanin, ni na ce daga shi shi kenan, su kuma sun ce suna da wani bayan shi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa su ne wa annabi salati, ya ku da suka yi imani ku yi masa salati ku sallama. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Muwatta ta Imam Malik, hadisin Sa'ad ibn Bashir al-Ansari ko Bashir ibn Sa'ad al-Ansari, Bashir dan Sa'ad ibn Ubada, mutumin Madina. Yace lokacin da wannan ayat ta sauka, muna zaune wata rana a majalisar mu ta hira a garin Madina, kawai sai ga annabi ya zo wucewa ta inda muke. Bayan mun zo mun gaishe shi, sai ni kwa nace ga dama ta samu, bari in yi tambaya. Sai na ce, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce mi maka salati, mi maka sallama. Ita dai sallama mun san yadda muke maka ita, shine mu zo mu ce assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya khaira khalqillah, assalamu alayka ya Abal Qasim, da sauran sigogi da suke masa sallama. Sai suka ce, to shi kuma salati ya zami maka? Sai annabi yayi shiru har sai da abokan shi wannan Bashir suka ce, ka matsa wa annabi, gashi kai masa tambayar da ta ja shi ta tsayar da shi a waje ɗaya cak. Manzo Allah ya kasa gaba ya kasa baya. Daga nan sai suka gane ashe wahayi ake masa. To bayan an gama masa wahayin, sai ya ba su amsa, sai ya ce qulu, ku rinka cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu kama alimtum. Manzo Allah ya gaya musu salati Ibrahimi, tare da yana da ruwayoyi da yawa da bambance-bambancen sigogi, amma dai wannan shine salatin annabi wanda shi annabin yayi, shi ƴaƴansa suka yi, shi sahabbansa suka yi. Duk inda annabi ya ce ai salati za a samu wata falala, to wannan salatin yake nufi. Daga cikin falalar salati ya ce, man salla alayya wahida sallallahu alaihi biha ashra. Duk wanda ya min salati ɗaya, Allah sai ya masa 10. Kuma ranar Juma'a ya ce ku rinƙa yawaita yi min salati, domin salatin ku ana isar min da saƙonsa. Sahabbai suka ce, ya za a rinƙa isar maka da saƙon salatin mu alhalin ka rididdige a cikin ƙasa? Su sun ɗauka kamar yadda al'adar in mutum ya mutu aka binne ƙasa tana cin jikinsa, annabawa ma haka ne. Sai annabi ya ce, a'a, inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Allah ya hana ƙasa ta ci tsokar wani ba annabi. Duk wani annabi yau da zaka je ka tona inda aka binne shi, zaka same shi jikinsa lafiya lau, ƙasa ba ta cin jikinsu. To ya ƴan uwa, wannan shine shimfiɗa. Bahaushe ya ce
Baka lada.
Ɗungushe daɗin gudu. Malamina Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, ya taɓa yin wata lacca akan 'yan bid'a, sunanta Ana Wata Ga Wata. To yau insha Allah za mu yi Ana Wata Ga Wata part 2. Kuma cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala, topic ɗin Ana Wata Ga Wata ta Malam Jafar akan bid'a ne da 'yan bid'a, mu ma kuma akan hakan ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a ƙarshen zamani za a samu rikita-rikita ta addini, bid'o'i za su yi yawa. To sai ya umarce mu da mu riƙe sunna riƙo na ƙanƙan. Wannan yasa ko da yaushe karantarwar mu muke ƙoƙarin mu yi karantarwa akan sunna. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana mu nisanci biɗa, shi yasa ko da yaushe muke wa junan mu nasiha tare da bayyana wa kanmu biɗa dan mu guje ta. Domin annabi ya ce a hirɗinku da ita, wa iyyakum wa muhdathatil umuri, a hirɗinku da fararrun al'amura. To menene fararrun al'amura? Fararrun al'amura su ne bid'o'i da ake yi da sunan addini. An gane ko? An yi sa'a a wannan ɗan tsukin lokacin akwai wani bawan Allah har yana amsa sunan profesa da yake tutiya da cewa ko kana so ko baka so, dole ne sai ka haɗu da 'yan ɗariƙa. Abin nufi, addinin musulunci ma gaba ɗaya, kamar yadda suke cewa wai 'yan ɗariƙa ne suka kawo shi Najeriya.
Idan kana tinƙaho da malaminka ya yi karatu, to shi malamin naka waye malaminsa, shi ma waye malaminsa, shi ma waye malaminsa, dole dai sai an samu ɗan ɗariƙa. To a ƙarshe har ya fara buga misalai wanda a karatunmu na jiya na fara ba da amsar wani sashi. Ya fara ba da misali da al'imam Ibn al-Jazari, wanda a jiya mun ba shi amsa kuma mun masa ƙalubale. Ibn al-Jazari malamin ƙira'at ne da karatun Alƙur'ani, mai littafin Aljazariya, ba shafi'an mazhaba. Ko shakka babu malamai sukan ce Ibn al-Jazari sufi ne. Za mu yi magana a kai in an ce mutum sufi ne da yaren mutanen da zamanin sahabbai me ake nufi? Ko zamanin tabi'ai me ake nufi? Mun ce dai kar ku manta ku riƙe mun wannan point ɗin. Akwai bambanci tsakanin sufi da ɗan ɗariƙa. Ko a yaren Larabci in za a ce maka ɗan ɗariƙa ca ake ahlul ɗariƙati, amma in za a ce maka sufi, sufi ake cewa. Sannan su kalmar sufi ta girmi duk wani shehun ɗariƙa a tarihin duniya. Mafi daɗewar shehunan ɗariƙa shine Sidi Abdulkadir Jilani. Na ce muku hijira tana da shekara 470 aka haife shi. To shi kwa kalmar sufi tun zamanin sahabbai aka samo ta. Wasu manazarta sun ce daga kalmar Ahlus suffa ne. Ahlus suffa su ne sahabban Annabi talakawa wanda Abu Huraira yake jagoranta su, wanda suka tare a masallacin Annabi don neman ilimi. Ba sa zuwa kasuwa, ba sa komai, sun tare a nan dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka karantar da su ilimi. Da haka kalmar suffati rumfa kenan da suka yi a cikin masallacin Annabi suke zama a cikinta. To suka ce daga nan aka samo sufi, bi ma'ana min ahli suffati. Wasu malaman suka ce a'a, kalmar sufi nisba ce ila suf. Suf shine gashin tumaki. Shi gashin tumaki tun da ana riga da shi. To amma su mutanen da sukan yi tufafi na gashin tumaki ne idan sun rasa yadin da za su sa, ma'ana tufafi ne na talakawa. To irin waɗannan talakawan sahabban ba su da wadatar da za su sai yadi kamar yadda kowa yake siya su ɗinka, su sai suke siyan gashin tumaki suke yin tufafi da shi. To daga nan ne ake jingina su zuwa ga asuf, wanda shine gashin tumaki. Suka ce kamar hawariyuna ne, hawariyun ba almajiran Annabi Isa ba, su kuma nisbatun ila alhur, hur shine farin abu. To su kuma almajiran Annabi Isa fararen kaya suke sawa, to daga nan ne ake ce da su hawariyun, nisbatun ila alhur, hur huwa albayad. Da maganganun da manazarta suka faɗa, babban abin da nake so ku riƙe min wannan kalmar, bambanci tsakanin ɗan ɗariƙa da kuma wa sufi. Kaga kalmar sufi an ce tana da asali tun a zamanin sahabbai, ko dai daga sufu ko daga suffatu. To shin akwai wani shehun ɗariƙa da ya zamani da sahabbai ne? To shi wannan bawan Allah, dan mu yi masa adalci, zan danna muku maganganunsa ku ji. Za ku ji cewa yake malaman nan ƴan ɗariƙa ne, ba ma fa sufaye ba, ƴan ɗariƙa, wanda a yanzu bari in ƙara masa ƙalubale. Tunda a jiya ya ce Ibnul Jazari ɗan ɗariƙa ne, kuma dole in zaka karanta Ƙur'ani sai ya samu ladanka, duk wanda ya karanta Ƙur'ani, bai ma ce kafin a haife shi ba, duk wanda ya karanta. Wanda shi Ibn al-Jazari ɗin nan sai hijira tana da shekara 751 aka haife shi. Kaga kafin a haife shi da shekara 751 ana karatun Qur'ani. Amma yanzu ya zo ya ce mana wai kowa ya karanta Qur'ani sai Ibn al-Jazari ya samu lada. Da ca mana kai bayansa. To kuma idan ka ce bayansa dan mu ɗan izala ko Ahlus sunna ka bakanta mana, to sai mu ce tarko ya kama ka baka sani ba, kamar yadda bayani ya gabata. Shi kuma Ibn al-Jazari ɗin nan almajirin Ibn Kathir ne, shi kuma Ibn Kathir almajirin Ibn Taymiyyah ne. To kaga dai dara ta ci gida, an gudu ba a tsira ba. To mun gama da amsar Ibn al-Jazari. Kawai abin da zan maimaita shine ƙalubalen da na yi masa, na ce masa ya kawo littafi ya buɗe ya karanta. Kowane littafi ne wanda aka yi tarihin Ibn al-Jazari, in dai an faɗi malaman Ibn al-Jazari to zai ga da Ibn Kasir a ciki. In bai gani ba ya zo zan bashi miliyan 1.
Wallahi jiya bayan na tashi daga karatu na shiga gida, wani bawan Allah ya yi mun waya yana magiya, dan Allah malam, wallahi ni zan biya wannan miliyan 1. Dan Allah profesa, kai kuwa ka dage ka ci miliyan 1 mana. Muna jiran ka nan da sati ɗaya. An gane ko? To yanzu za mu tafi ƙalubale na biyu. Bayan ya ce Ibn al-Jazari, sai kuma ya ce Ash-Shatibi. An gane ko? Zan kunna sai kun ji daga bakinsa, sannan amsoshi su biyo baya. Za mu ci gaba da ba da wannan amsoshin. Yanzu ba za mu taƙaita kaɗai ma akan malamai biyu ba, duka malaman da ya ambata a cikin magana tasa sai mun bashi amsa don mu sauke nauyin ilimi, kuma don mu wayarwa da al'umma kai, don a gane cewa ɗan coge ne. Gashi, bari ku ji abin da ya ce, sannan amsa ta biyo baya.
Sai an haɗu da ɗan su ba su gane karatun ba, sai kai Allah ya saka a wurin malami. Ya ce abin da mutane ba su gane ba. A riƙa magana wai ana zagin 'yan ɗariƙa, a ce musu kaza, a ce musu bid'a, wasu ce musu mushrikai. Ka san tun daga Qur'ani, Alƙur'ani nan mai girma, Alƙur'ani nan mai girma. Wallahi tallahi in aka ce 'yan ɗariƙa ba zai faru ba. Duk wanda zai karanta Alƙur'ani, duk wanda zai karanta Alƙur'ani, sai Ibn Jazari ya zaɓi kaso cikin ladansa, kowa ne shi, saboda karatun rubutun Alƙur'ani ta fahimtarsa ne. Ɗan ɗariƙa ne a Ash'ari. A shafi'in ma, a shafi'in ne Shafi'iyya da take karantar da mu hanyoyin karatu da sauransu, ɗan ɗariƙa ne a Ash'ari. In ka je cikin ilimin hadisi, mafi yawan malaman da ake ji da su, mafi yawansu, irin sa Imamun Nawawi, ɗan ɗariƙa ne ba Ash'ari. Ibn Hajar da Asqalani, Asqalani ma
To don mu samu amsawa da wuri, cikin malaman da ya ambata yanzu guda biyu za mu ɗauka. Ya ce al'imamu Shaɗibi, ya ce shi ma ɗan ɗariƙa ne, amma Shaɗibin da yake nufi yana nufin mai Shaɗibiyya, wanda ake wa laƙabi da Abul Ƙasim ko kuma Abu Muhammad. To amma ba shi kaɗai ne malami da ake nisbansa ake dangana shi zuwa ga Shaɗiba ba, wanda Shaɗiba ɗin gari ne. Akwai wani malamin fitacce shi ma cikin malaman musulunci wanda ake kira da Ash-Shatibi, wanda shi kuma laƙabinsa shine Abu Ishaq. Shi wancan ko ka ce Abul Qasim ko ka ce Abu Muhammad, shine mai Hirzul Amani wa Wajhut Tahani, shine Shatibi wanda aka fi sani da Shatibiya, shine makaho Imamu Shatibi. To shi yake nufi. To sannan akwai kuma Abu Ishaq Ash-Shatibi mai Al-Muwafaqat da Al-I'tisam. An gane ko? Na zo da su guda biyu don a yi abin dara-dara a fili kowa ya sani. Amma mu koma zuwa ga malamin da shi yake nufi. Ku lura da kyau kalmar da ya faɗa, da ita za mu yi masa adalci. Caye ‘yan me? Ba caye sufi ba, caye ɗan me? To ku riƙe wannan. Muna bin sa bashin sai ya gaya mana wace ɗariƙar. Shi dai mun san Batijjani ne. Shin ɗan ɗariƙar Ƙadiriya, Tijjaniya, Arusiya, Shazaliya, na Ƙashabandiya ko wacce? Shi dai wannan Imamu Shaɗibin da za mu karanta tarihinsa yanzu ku ji. An haife shi hijira tana da shekara 538. Sidi Abdulkadir Jilani ya girme shi tabbas, tunda shi Abdulkadir Jilani 470 aka haife shi. To idan yana nufin ɗan ɗariƙar Ƙadiriya, to ya kawo mana littafi inda aka ce Shaɗibi ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, ga nassi.
In kwa yana nufin ɗan ɗariƙarsa ta Tijjaniya, to ƙaryarsa ta sha ƙarya. Shaɗibi ya bar duniya da sama da shekara 600 sannan aka haifi Shehu Tijjani. Da haka kaga ba ɗariƙar Tijjaniya ba ce. In zai yi ƙila a ce ɗariƙar be Ƙadiriya, tunda Abdulkadir Jilani ya girme shi. To amma kowannen ɗin muna buƙatar ya kawo mana me hujja a littafi. Me yasa suke ce masa ɗan ɗariƙa ko suke ce masa sufi? Kuma in an ce sufi, ma'anarsa shine ɗan ɗariƙa? To waɗannan su ne amsoshin da za ku jira in ba ku. Ga Siyaru a Alamin Nubala ta Shamsuddin Zahabi. Imamu Zahabi ya ce: Ash-Shatibi ad-Dariru nazimu shatibiyyati war-ra'iyyati. Shaɗibin da ake nufi a nan shine darir, makaho wanda baya gani, an haife shi bayi da ido. Yace man kannahu Abul Qasimi, wanda yake masa alkunya da Abul Qasim, kas-Sakhawi, kaman Alamuddin Sakhawi, wa ghairihi, da wani Sakhawi, lam yaj'al lahu isman siwahu. Suka ce sunansa daidai da alkunyarsa, sunansa Alqasim kuma alkunyarsa Abul Qasim. To amma akwai waɗanda suke cewa sunansa daban, alkunyarsa daban. Suka ce alkunyarsa ita ce Abu Muhammad, sunansa kuma Alqasim. To shine ya ce wal aksaruna, mafi yawan malamai, ala annahu Abu Muhammadu al Abu Muhammadin Alqasimu. Sunansa Abu Muhammad, a laƙabinsa kai Abu Muhammad, alkunyarsa kai, amma sunansa shine Alqasimu. Sai ce wa zakarahu Abu Amrin ibn Salahi. Abu Amr ibn Salah ya ambace shi fi ɗabaqati Shafi'iyya, a cikin ɗabakar malaman mazhaban Shafi'iyya. Ba Shafi'an mazhaba ne, duk da akwai saɓani, wasu ce ba Malike ne. Sai ce wulida, an haife shi ne sanata 538 wa 500, an haife shi hijira tana da shekara 538. Wa tala bi baladihi bis saɓi, a garinsu yayi karatun Alqur'ani da ƙira'o'i guda bakwai, ala Abi Abdullahi ibn Abil Asi Annafari, a wajen wannan malami. Warahala ila Balansiya, ya tafi wani gari da ake kira da suna Balansiya. Faqara alqira'at, a can yayi karatun ilimin qira'at, ala Abil Hasani ibn Huzayl, wajen malami Abul Hasan ibn Huzayl. Wa arada alaihi at-Taysir, kuma a wajen sa yayi karatun at-Taysir, sunan littafi ne. Wa sami'a minhu al-kutuba, kuma yayi karatun sauran littattafa duk a wajensa. Wa min Abil Hasani ibn Na'ma, kuma yayi karatu a wajen Abul Hasan ibn Ni'ma, wa Abi Abdullahi ibn Sa'ada, wa Abi Muhammad ibn Ashir, wa Abi Abdullahi ibn Abdurrahim, wa Alim ibn Abdul Aziz. Wartahala lil hajj, daga nan sai ya tafiya ya je aikin haji. Fa sami'a min Abi Tahir Salafi wa ghairihi. A can kuma aikin haji ya gamu da wani malami wanda ake kira da Abu Tahir, can ma ya karatu a wajensa. Sai ya ce wa kana yatawaqqadu zaka'an, yana da ƙwaƙwalwa ta tashin hankali. Bisa ga hikimar Allah, zaka ga zai wahala ka samu daƙiƙin makaho. Idan Allah ya ƙwace wa mutum ido, to sai ya mayar masa da ne basirar ta koma ƙwaƙwalwa. Wannan abu ne wanda yake an san shi. To kuma a tsakanin masu hakan zaka ga wani yafi wani. To shi wannan Imamu Shatibi, abin da yasa sufaye suke ƙoƙarin su ja shi cikin su, ku riƙe wannan point ɗin, yana da baiwa ne ta ƙwaƙwalwa ta tashin hankali. Wani lokaci makaho sai ya gaya maka wani abu kamar ya gani, nan ko ba gani ne ba, basira ce Allah ya bashi. To kun san su sufaye akwai coge, sai a ce ai an masa kashafi, a ai kaza aka yi masa, ai ya san gaibu, ai yana da ilimin baɗini. To nan suke so su fakewa. Waɗanda suka jingina shi zuwa ga sufanci, wannan suka fakewa. Za mu zo kan maganar. Da haka Imamu Hafizu Zahabi ya ce wa kana ya tawaqqadu zaka'an, ya kasance yana da ƙwaƙwalwa ta ban mamaki. Sai ce lahul ba'ul aqwalu fi fannil qira'at, yana da gogewa matuƙa a babin ilimin qira'at na Alqur'ani, war rasmi, da iya rubutun Alqur'ani, wan nahwi, da ilimin nahwu, wal fiqh, da fiqh da hadisi. Walahu an-nazmu ra'iqu, yana da waƙa mai banƙaye, ma'al wara'i, tare da tsantseni, wa taqwa, yana da tsoron Allah, wa ta'alluhi, yana da komawa zuwa ga Allah, wal waqari, kuma yana da natsuwa, bai da baragada a rayuwarsa. To sai ya ci gaba da kawo almajiransa da kuma kawo malamansa, duk ya kawo wannan, ba mu da mahallin shahid a ciki. A ƙarshe bari in kawo kalmar da ita da yawa daga cikin sufaye suke fakewa, sai su ce ai sufi ne.
Bai ba da lada.
Ƙara lafiya.
To, bari ku ji daga cikin ƙwaƙwalwarsa da Zahabi yake faɗa, ya ce wa kana idza quri'a alaihi almuwatta was-sahihani, duk da makaho ne, ba ido aka haife shi, bai taɓa gani ba, haka aka haife shi. Amma duk da haka idan ka zo kana karanta masa Muwatta ta Imam Malik ko Sahih Bukhari da Sahih Muslim, kai mai ganin yana cin gyaran ka. Shi ko bai taɓa gani ba. Yana da kaifin hadda. Littafin At-Tamhid na Ibn Abdul Barri ya waƙe shi a waƙa, ya masa baiti 500, wanda Zahabi ya ce idan ka haddace wannan waƙar baiti 500 da yawa At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, to zai zama kowane fage na ilimin addini kana da wani ɗan kaso na ilimi. To sai ke cewa yusahihu nuskha min hibzihi, yana gyara wa mai karatu karatunsa shi kuma daga kwakwalwarsa, hatta kana yuqal, kai har ta kai ana cewa innahu yahfazu wa ba'irin min al-ulumi, ya haddace laftin raƙumi na ilimi, ma'ana kayan da za a littattafan da za a jibga wa raƙumi a ɗaure ya ɗauka, to haddasa ta kai ya haddace irin waɗannan littattafan duka. To shine sai Zahabi ya ce qala Ibn Khallikan ko Khallikan, Ibn Khallikan ya ce qila ismuhu wa kunyatuhu wahid, an ce da sunansa da alkunyarsa ɗaya, Abul Qasim kuma Al Qasim. Sai ya ce walakin wajadtu ijazati ashyakhihi lahu Abu Muhammad Al-Qasim, sai dai na samu certificate da wasu daga cikin malamansa suka bashi, wanda shi ake kira da suna ijaza, a ciki an rubuta Abu Muhammad Al-Qasim. Da haka wannan ya nuna alkunyarsa daban, sunansa kuma me daban. To a cikin maganganun da Imamu Zahabi ya faɗa, ya ce walahu mukashafat, yana da waɗansu abubuwa na hangen nesa. Idan malaman musulunci Ahlus sunna suka ce mukashafa, to shine daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce firasatal mu'mini, shine hangen nesan mumini. Mutum idan ya kasance yana da tsoron Allah, to Allah yana bashi hangen nesa, zai faɗi magana tsawon lokaci kuma kaga abin ya zo ya faru. Irin abubuwan da yau suke faruwa ga biyu daga cikin malaman mu, Allah ya musu rahama, wanda har makiya sun yarda da wannan. Kaga Malam Albani ya faɗi maganganu da daɗewa, kamar yana nan yanzu abin yana faruwa. Lokacin da Malam Albani yake cewa za ku zaɓi Buhari kuma sai kun yi faɗa da shi, lokacin ba a zaɓi Buhari ba, Buhari bai zama shugaban ƙasa ba, amma aka zo aka zaɓi Buhari ya zama shugaban ƙasa kuma aka yi faɗin da shi. To wannan shine misalin abin da ake kira da mukashafa a wajen malaman sunna, malaman musulunci. Fassara ne na abin da Annabi ya ce wattaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku kiyaye hangen nesan mumini domin yana hange ne da hasken da Allah ya haska masa. Wanda Sayyidina Umar yana da irin wannan a zamanin Annabi. Umar ya faɗi abubuwa da yawa kuma sun zo sun yi me? Sun faru. To amma su sufaye idan suka cafki irin wannan sai su ce ilimin baɗini ne, a Allah ya naka masa kaza, sai su canja abu, sai kaga suna so su mai da mutum wani ƙaramin Allah Allah. Ina fata an fahimci wannan. To wannan shine Imamu Shatibi. Shi ma zan sake yin ƙalubale. Ina kalubalanta shi wannan profesa ya kawo inda a tarjamar Imamu Shatibi a kowane littafi aka ce yana cikin ahlul ɗariƙati, kuma ya ayyana mana wace ɗariƙa yayi, domin shi a maganarsa cewa yayi ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙa ne. Mu kuma abin da muka gani a tarjamarsa malamai sukan ce sufi. Shi ma wanda ya ce sufi mutum ɗaya ne, ɗan ɗariƙa Shazaliya ne ɗan uwanka mai littafin Darus Sa'ada a mujalladi na 1 shafi na 388. Shi kuma abin da yasa ya ce masa, duk malamai sun faɗa, har Imamu Zahabi ya faɗa a tarjamarsa, yana da wata ɗabi'a shi kullum da safe idan aka yi sallar asuba baya barin masallaci. Da an idar da sallah ya gama zikire-zikirensa, to zai zauna ba da karatu. Duk da baya gani, amma da ya zauna a majalisar karatunsa abin da yake cewa man ja'a awwalan falyaqra, duk wanda ya fara zuwa ya fara karatu. To da haka da ya faɗi haka, kai ka san kai ne farkon zuwa, sai ka fara karatu. To wata rana da ya zo ya zauna a majalisi zai fara karatu, wanda ya zo farko a ranar, wanda shi ya kamata ya fara karatu, ya zo da janaba. Shi kansa bai san da janaba ba, ya manta tun dare janabar ta same shi, Da safe da asuba bai yi wanka ba, yana ɗokin ya zo makaranta ya karatu, kawai ya ɗebo littattafansa. To Imamu Shaɗibi da ya zo ya zauna a ranar, a madadin ya ce man ja'a awwalan falyaqra, wanda ya zo da farko ya fara, sai ya ce man ja'a saniyan falyaqra, sai ya tsallake da farko. To na farkon nan sai ya mamaki, ya ce ba a taɓa wannan ba a wannan makarantar, sai ya shiga tsarguwa. To can a tunanin da yake na biyun yana karatu kan ya gama, sai ya tuno au janaba ce da shi, sai maza ya fita ya tafi babban ɗakin masallaci, sai wanka, sai ya dawo. Yana dawowa na ɗayan ya gama karatu, sai ya maimaita, sai ya ce man ja'a awwalan falyaqra. To yanzu wanda ya zo na farkon ya karanta. To wannan ne yasa sai Sakhawi ya ce da wannan dalilin ne yasa suka ce yana daga cikin sufaye. Dan Allah irin wannan mukashafa ɗin yanzu ba gashi mun ce Albani yayi ba, me yasa shi ba ku ce sufi ba ne? Mun ce Sayyidina Umar yana da su a zamanin Annabi, tunda manzo Allah ya faɗa kuma ana samu a cikin mutane. Me yasa Sayyidina Umar ba ku ce da shi sufi ba? To shi ma in dai wannan ne hujjar ku, wannan ba za ta zama ya zama sufi ba. Amma in kuna da wani ilimin ba wannan ba na hujjar da ta nuna Shaɗibi sufi ne, to ku kawo mana ita. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa dhanna wa in antum illa takhrusu. Da haka muna ƙalubalantarsa, in ya ce ɗan ɗariƙa ne Shaɗibi, ya kawo mana ɗariƙar, ya gaya mana littafin da za mu je mu duba. Mun gaya maka dai tarihin haihuwarsa, in baka sani ba ko ka manta, an haife shi hijira tana da shekara 538. Kaga mun tabbatar da yayi jikan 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 tattaɓa kunna dawa da Shehu Tijjani. Idan kwa ka ce mana ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne ko wata ko wata, to kawo mana littafi. To mun gama da maganar Shatibi, yanzu za mu yi tsallan baɗake a cikin jerin abin da ya faɗa. Malami na biyu Imamun Nawawi ya faɗa. To amma kafin mu kai ga Imamun Nawawi bashi, za mu tsallake mu tafi zuwa ga Ibn Hajar. Me yasa za mu tsallake mu tafi zuwa Ibn Hajar? Saboda Ibn Hajar shi zai bawa da amsa da kansa, mu namu kawai karanta a zami. Shin Ibn Hajar ɗan ɗariƙan ne? Shi zai faɗa da kansa. Zan buɗe littafi in karanta. Da haka ba a ƙarya kusa da gida, mai abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa.
Da bai ƙara ba lada.
Akwai babban ɗalibin Ibn Hajar, sunansa Shamsuddin Sakhawi. Wannan Sakhawin shahararre ne, in dai an ambaci Ibn Hajar sai an ambace shi, ɗalibinsa ne na kusa da kusa. Shi yasa ma da yawa daga cikin mutane da ka faɗi Ibn Hajar sai su faɗe shi, har malamai, har sai su ɗauka ma kamar ba wani Sakhawi sai shi, tare da cewa akwai Sakhawi da yawa kafin shi. Kamar yadda na gaya muku da farko, akwai bambanci tsakanin ɗan ɗariƙa da me da sufi. To zan ba da wannan amsar, sannan sai mu tafi mu gani Ibn Hajar ɗan ɗariƙa ne ko sufi ne. In sufin ne, zai ba da amsa da kansa, za ku ji. To yana daga cikin maganganun da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa game da ma'anar sufi kafin zuwan ɗariƙu. Idan an ce sufi kafin zuwan ɗariƙa, tun ba a haifi shehunnan ɗariƙa ba, me ake nufi da kalmar sufi? Sai ce wa min hadhihi al-alfazi at-tasawuf, daga cikin lafuzza waɗanda aka samu magabata suna amfani da su, yau wasu suka zo suka ɗauki lafuzzan suke canja musu ma'anoni, akwai lafazin at-tasawuf. Yace fa ahyanan yutlaqu at-tasawuf was-sufiyya, yaso da dama akan ce tasawufi ko a ce sufanci ko a ce wa mutum sufi, wa yuradu bihi az-zuhd wal i'radu anid dunya. Amma idan aka faɗi haka aka ce sahabbai sufaye, ba fa ana nufin masu zikirin jauhara ba ko masu wazifa ba, ba haka ake nufi ba. A'a, ana nufin masu gudun duniya, masu tsantseni, masu taka tsantsan, wanda Allah ya ce da Annabi: wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Idan kuma mutum ya ce mana ba haka ba, to ya kawo mana tarihin wani sahabi da ya wani zikiri wanda ba na Annabi ba, ko.
Ko yayi wazifa, ko yayi jawharatul kamali, ko yayi salatin nari, ko yayi salatin tunajjina, ko yayi halara ya buga bandiri. Ku kawo mana wannan. Dan haka idan kuka karɓo kalmar sufiya daga wajen sahabbai ko tabi'ai kuka naɗa wa kanku, sunan ne kawai, amma sun yi gabas kun yi yamma, kuma za mu ji. Da haka su sahabbai an ce wane yana da sufanci, ma'ana yana da tsantseni, yana da gudun duniya. Yace wa mulazamatu zikrillahi ta'ala, yana kuma lazimtar ambatan Allah mai girma da ɗaukaka, kama kana halar zuhudi min as-salafi salihi, kamar yadda wannan shine zuhudin magabata na ƙwarai, alladhina yunsabuna ila tasawufi, wanda su zaka ji a wani wurje an ce da su sufaye. Wa iza wajadta indahum ba'dal, to wannan shi wannan kenan, an gane ko? Wannan magana Ibn Taymiyya ya faɗe ta a cikin juz'i na 12, Majmu'ul Fatawa, shafi na 114. To sannan a gaba ya sake cewa shi dai Ibn Taymiyya a mujalladi na 10 shafi na 370 ya ce wa tahqiqu fihi, tantance magana game da wannan, ai fi tasawuf, yana nufin cikin kalmar sufanci in an jingina ta ga wani magabaci, annahu mushtamalun alal mamduhi wal madmumi. Ka sani sufancin akwai na zargi, akwai na yabo. Da haka na magabata ma'anarsa shine gudun duniya, ba kirkirar zikiri sabanin na annabi ko salati sabanin na annabi ba. Shi yasa ba za ka taba jin kafin zuwan waɗannan ɗariƙo sahabbai sun yi wani salati in banda wanda annabi ya tabbatar musu ba ko ya ce su yi ba. To yanzu mun gama da tantance maganar in an ce sufi me ake nufi. To za mu zo maganar Ibn Hajar. Ibn Hajar da bakinka ka ce sufi ne, to ga almajirinsa Sakawi wanda ya fi kowa sanin waye malaminsa. An gane ko? Littafi yayi, sunan littafin Nazamud Durari fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar. Nazamud Durar fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar. An gane ko? Sai ce qala Sakhawi, Sakhawi ya ce a cikin wannan littafi, juz'i na 4, shafi na 1046 da na 1047, ya ce wa kaza kana yajharu bil inkari ala ibn al-Arabi. Yace haka nan ya kasance yana yin fito na fito ta fuskar inkari ga Ibn al-Arabi. Wa yake nufi? Yana nufin Ibn Hajar. An gane ko? Yace wa man naha nahawahu, da wanda suke bin turba irin ta Ibn Arabi. Sai ya ce intaha al-Jawahir, kai intaha ba Nazmud Durar, al-Jawahir wa Durar fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar. Yace wannan magana tana daga cikin littafin Al-Jawahir wa Durar fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar, ɗalibin sa Sakawi ya faɗa. Wa qala Sakawi, Sakawi ya sake faɗa, wa ma'awfuri ilmihi, tare da ilimin Ibn Hajar, ya'ani shaykhahu al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, yana nufin malamin sa Ibn Hajar al-Asqalani, wa adami sur'ati ghadabihi, Ibn Hajar bai da saurin fushi. To amma duk da haka fa kana sari al-ghadabi fillahi wa rasulihi. Idan kana so ka ga fushin Ibn Hajar, ka taba Allah ko ka taba manzon Allah, to yanzu zaka ga ba sani ba sabo. Wannan sunna ce ta koyar da haka. Ila an qala, Hassakawi ya kai da cewa wattafaqa, wata rana an dace, kama sami'tuhu minhu miraran, kamar yadda na ji daga malami na Ibn Hajar ba sau ɗaya ba, annahu jara bainahu wa baina ba'd al-muhibbin li Ibn Arabi munaza'atun kathira. Wata rana debate da tattaunawa ya gudana tsakanin Ibn Hajar da kuma wani sufi mai bin Ibn Arabi, Ibn Arabi al-Hatimi ad-Da'i, wanda shi ya kawo aqidar wahdatul wujudi, kowa Allah ne, wanda zan karanto maganganun Shehu Tijjani a kansa daga Jawahirul Ma'ani da maganganun Shehu Ibrahim daga littafin Jawahirul Rasail. Su suna yaba masa, shi kuma Ibn Hajar, bari ku ji me zai yi. Faɗa yake da wanda yake goyon bayan Ibn Arabi, har sai da suka yi mubahala tsineneniya, kamar da Sakawi zai gaya mana. Yace to wata rana sun yi tattaunawa mai tsanani game da Ibn Arabi tare da wani mabiyin Ibn Arabin, fi amri Ibn Arabi, kuma akan Ibn Arabin. Yace addat ila anna la shaykhuna min Ibn Arabi li su'i maqalati, har sai da ta kai Ibn Hajar yayi wa Ibn Arabi kata kata saboda miyagun maganganunsa da yake faɗa akan Allah ko akan manzon Allah ko akan tauhidi. Falam yashul birrajuli almunazi'i lahu fi amrihi, bai sauƙaƙa wa wannan mutumin ba, ya tsananta masa, wa haddadahu, har ma sai da Suka yi fito na fito, shi mutumin yewa Ibn Hajar barazana bi ayyugri bihi shaykh sufaha'a allazina kana zahiru yar allazi kana zahiru Barquq ya'taqiduhu, ma'ana har sai da ya so ya haɗa su, ya cuna wa Ibn Hajar irin wawayen mabiya ɗin nan waɗanda su ma suna goyon bayan da'awa ta Ibn Arabi, wanda kuma daga cikinsu akwai wani malami wanda yana da kusanci a wajen sarkin garin. Liyadhkura lis-sultani anna jama'atan bi Misra minhum fulanun yadhkuruna salihina bis-su, wai dan a gaya wa sarki cewa akwai wasu mutane a ƙasar Misra suna cin mutuncin waliyai kamar yadda suke gaya mana, wai Ibn Hajar shi ma yana cin mutuncin waliyai, da haka za a kai shi ƙara wajen sarki, wa nahwi zalika, da makamancin haka. Fa qala lahu shaykhuna, to a nan ne Ibn Hajar ya ce da shi: malis sultani fi hadha madkhalu, sarki bai da ta cewa a wannan magana, maganar ilimi ba ta sarki bace, ta waye? Ta malamai ce. Lakin ta'ala, sai Ibn Hajar ya ce to amma zo na tabahala, mu yi tsine ne wa mu yi wa junan mu tofin alatsi ne, mu yi ibtihali. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadu abna'ana, har izuwa summa nabtahil fa naj'al la'nata llahi 'alal kadhibin. Da haka Ibn Hajar ya ce a zo a yi tsine ne ya fa qallama tabahala thnani, domin yana wahala mutum biyu su tsine ne akan wani abu, fa kana aduhuma kadhiban, in dai ɗayan makareci ne, illa wa usiba, sai tsiya ta faɗa masa. Fa ajaba lidhalika, sai shi wannan mutumin ko ya yadda su tsinene ne da Ibn Hajar. Wa allamahu shaykhuna ay yaqula, sai Ibn Hajar ya ce kace: Allahumma in kana Ibn Arabi ala balalin, ya Allah, in Ibn Arabi batacce ne, fal'anni bi la'anatika, ka tsine mun tsinuwarka. Fa qala zalika, kuma sai ya faɗa. Wa qala shaykhuna, Ibn Hajar shi ma sai ya ce: Allahumma in kana Ibn Arabi ala hudan fal'anni bi la'anatika, ya Allah, in Ibn Arabi akan shiriya yake, to ni kuma ka tsine mun. Ibn Hajar ya faɗa haka. Waftaraka, suka rabu. Qala wa kana al mu'anidu yaskunu ar-rawda. Sakhawi ya ce shi wannan mutumin da ya jayayya da Ibn Hajar akan Ibn Arabi, shehun ɗan ɗariƙar Tijjaniya, kamar yadda za mu ji, yana zaune ne a wani waje da ake kira da suna Rauda. Fastadafahu shakhsun min abna'il jundi jamilus sura, sai wani daga cikin manya-manyan 'ya'yan sojojin gari ya bashi masauki mai kyakkyawar kama. Thumma badalahu ay yatrukahum wa kharaja fi awwalil layli musammiman ala adamil mabiti. To daga nan sai cikin dare mutumin ya fita daga masaukin da aka bashi. Fa kharaju yushayyi'unahu, sai mabiyansa suka fita suna raka shi ila shatu ila shaktur, zuwa wani waje da ake kira da suna Shaktur. Falamma raja'a, bayan ya dawo, ya je ya zagaye gari, ya dawo masaukinsa, a hassa bi shay'in marra ala rijlihi, kawai sai ya ji wani abu kamar ƙwaro yayi tafiya akan kafarsa. Shi wannan mutumin da suka yi tsinene ne da Ibn Hajar akan Ibn Arabi, a ranar da aka yi abin haka ya faru. Da haka da ya ji wani abu ya taba shi a kafa kamar ƙwaruwa, illa wa qad amiya, sai da ya makance, wa ma asbaha illa mayitan, kan gari ya waye ya mutu. Akan wa? Akan Ibn Arabi. To meye matsayin Ibn Arabi a wajen yan Tijjaniya? Dan ka gane, idan wannan mutumin ya ce maka ai Ibn Hajar ɗan ɗariƙa ne, ana nufin ɗan ɗariƙa taka? To a wajen waye karɓi ɗariƙa? Waye shehinsa da ya laƙana masa ɗariƙa? Ai dai ɗariƙa ta laƙana ake. Ana nufin aƙidunku na ɗariƙa irin su Ibn Hajar yake a kai? Ba na littafin Jawahirul Ma'ani. Wannan Jawahirul Ma'ani ne, juz'i na 1, alfaslu salis fi isharatihi al-alawiyya wa halli mushkilatihi bi ibaratil wahabiyya. An gane ko? Ga fasalin, na faɗi fasalin, juz'i na 1, Darul Fikiri, shafi na 170 daidai. Shehu Tijjani zai yi magana akan waye Ibn Arabi, za ku ji sunan da zai gaya masa. Shi Ibn Hajar gashi a nan ya ce batacce ne, in ba batacce ba ne shi Allah ya tsine masa. Sun yi tsinene ne da wani, shi wani ya mutu, tsinuwar ta ci shi. To shi ko Shehu Tijjani, bari ku ji abin da yake. Qala Shaykhul Akbar akbaru, babban shehu ya ce, duk inda ka ji Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani ya ce ash-Shaykhul Akbar, to wa yake nufi? Ibn Arabi yake nufi. Da haka ya faɗi wannan a wannan paragraph ɗin, ya ce wai Ibn Arabi ya ce laula ulama zahiri aw kama qala la atatil awliya'u anillahi bima atat bihil anbiya'u.
Wai ba dan malaman zahiri ba, in suka ce malaman zahiri shine malaman shari'a. To ba dan malaman shari'a ba, inji Ibn Arabi cikin katobarar da yayi, wacce ita ta sa Ibn Hajar ya tsine masa har suka yi tsineneniya da wani akansa, yace ba dan malaman shari'a ba da waliyai, in yace waliyai yana nufin ire-iren su, da sun zo da irin abin da annabawa suka zo da shi. Ma'ana su zo mana da sabon salati, su zo mana da sabon sallah, su zo mana da sabon zikiri. Me ya hana su? Saboda malamai masu wa'azi da suke taka musu burki, suke tona musu asiri. Sai ya sake cewa
Ba da lada.
Wasa'altu radiyallahu anhu, shi kuma wannan Harazimi ne yake cewa ya tambayi Shehu Tijjani an ma'ana qauli shaykh al-akbari, game da ma'anar fadar babban shehin nan. Nan ma babban shehi suna nufin wa? Ibn Arabi. Wai man wahada faqad alhada, duk wanda yace Allah ɗaya ne to ya kafirta. Da haka su a aqida su komai Allah ne, shi yazo da wannan aqidar. Wannan shine dalilan da yasa Ibn Hajar ya tsige ne da wani a kansa. To gashi shi kuma a wajen Shehu Tijjani kun ji waye shi. Shi a wajen Shehu Tijjani babban shehi ne, a wajen Ibn Hajar fa batacce ne. To yanzu Ibn Hajar dan dariƙa ne? Rike wannan, kawo Jawahirul Ra'as Rasail, Jawahirul Rasail, eh haka shi din. Wannan littafin Jawahirul Rasail ne na Shehu Ibrahim, an gane ko? Kafin shi bani Kashiful Ilbas. A Kashiful Ilbas, wannan Kashiful Ilbas ne shi ma akan Ibn Arabi, dan ka san Ibn Arabi a wajen Shehu Tijjani da wajen Shehu Ibrahim ba shine Ibn Arabi a wajen Ibn Hajar ba. A wajen Ibn Hajar Ibn Arabi tsinanne ne, batacce ne, amma su a wajen su ba mutumin kirki ne, babban shehi ne. Shehu Ibrahim gashi a cikin littafin Kashiful Ilbasi, shafi na 102, yace wa ma zalu yunkiruna ala Ibn al-Arabi al-Hatimi, malamai basu gushe ba su ne wa Ibn al-Arabi al-Hatimi inkari. Waɗanne malamai ke nufi? Irin su Ibn Hajar. To amma su a wajen su Ibn Arabi ba abin aiwa inkari bane. Shi Shehu Ibrahim hacce masa yake ma ash-Shaykhul Akbar wal Kibritul Ahmar, ma'ana wani hero ne shi a wajen su. To za mu koma zuwa ga Ibn Hajar akan sufancin kansa, kalmar sufanci ita kanta, kalmar sufanci da sufayan a wajen Ibn Hajar. Bari mu ji mai almajirinsa wanda ya fi kowa kusanci da shi ya faɗa, ba kai da kake gaya wa mutane suna ihu ba, ba littafi.
Amin. Ya ƙara ma lada.
Sakawi yake faɗa shi ma a cikin Aljawahir wa Durar, an gane ko, fi tarjamati Shaykh islam Ibn Hajar, yace wa qad ihtawad mu'allafatuhu ka Fatahil Bari. Haƙiƙa littattafan Shaykhul Islam Ibn Hajar sun ƙunshi kamar misalin littafin Fathul Bari, gashi nan zan buɗe in karanto ire-iren misalan wajen. Yace irin littattafan Ibn Hajar sun ƙunshi mawadi'a, wajaje, yunkiru fiha ala ba'di munkarati turqis sufiyya, wanda yake inkari ga sufaye cewa abu kaza da suke ba daidai bane, kafirci ne, shirka ne, bid'a ne. Sai ce qala al-Hafiz Ibn Hajar, ga abin da Hafiz Ibn Hajar ya faɗa naqalan anil Qurtubi, shi ma ya hikaito ne daga Imam al-Qurtubi wanda ya gabace shi. Yace wa amma mabtada'ahu sufiyatu, amma abin da sufaye suka kirkira na bid'o'i, fi zalika, cikin haka, famin qabili ma la yakhtalifu fi tahrimihi, yana cikin abin da ba a saɓani ko la yukhtalafu, ba a saɓani fi tahrimihi, cewa haram ne. Lakinnan nufus ash-shahawaniyya, sai dai zukatan nan masu biye-biyen sha'awoyi, galabat ala kathirin mimman yansibu ila alkhairi, sun rinjayi da yawa daga cikin mutanen da suke tutiyar suna kan alheri. Hatta laqad zaharat min kathirin minhum fi'latul majanini, har da yawa daga cikin su ma suna yin wasu ayyuka na hauka, irin abin da zaka ga sufaye suna yi, misali irin zikirin nan na dukan ƙirji da tumurmusu a ƙasa ana alkafura wai da sunan zikiri, wasu biyani da ayyuka irin na yara. Yace hatta raqasu, har sai da ta kai suna rawa, bi harakatin, da motsi, mutadabiqa, a jere, Ana yi tare da juna. Wa taqti'atin, da kuma yanyanka sauti, mutalahiqa, wani na bima wani. Sai ce wantaha, har sai da suka kai attawaqihu bi qaumin minhum ila an ja'aluha min babil qurbi. Rashin kunya sai da ya kai ga wasu daga cikin su suke ɗaukan ma wannan raye-rayen da tsalle-tsallen da suke yi wai ma neman kusanci ne ga Allah, wa salihil a'mali, wai ayyuka ne na gari, wa anna zalika yuthmiru sanal ahwali, wai wannan yana gadar da haske a cikin al'amura ko hali da mutum zai samu kansa, irin abin da sufaye suke cewa ya shiga hali zai samu haske. Wa hadha ala tahqiqi, Sheikh Ibn Hajar ya ce wannan magana bisa ga tabbatarwa min asari zandaqati, zindiƙanci ne. Abin da shi ya faɗa a cikin maganar tasa, ya ce har ana ce masu zindiƙai, ana zagin sufaye, ana ce musu mushrikai. To ga waɗanda suke faɗa ɗin su Ibn Hajar ɗin da kace su sufayen ne. Ibn Hajar ya ce wannan abubuwan da suke yi zindiƙanci ne. Yace wa qawlu ahlil makhrafati, da kuma maganganu na masu ƙarya da ci da addini. Sai ya ce wallahu almusta'anu, Allah shine abin neman taimako. Wannan maganar Ibn Hajar ce kuma akan sufaye. Sakhawi ya ci gaba da cewa qala Ibn Hajar rahimahullahu ta'aliqan ala zalika. Waccan maganar da Ibn Hajar ya kawo kai ya ciro ta ne daga Imam al-Qurtubi. To shi kuma ga tasa zai yi ta'aliki, sai ya ce wa yanbagi an yi akisa muraduhum.
Na'am.
Wa qala as-Sakhawi, Imam as-Sakhawi ya ce fi hadisi libsil khirqati as-sufiyya, cikin hadisin wai Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ya sa wa ɗansa Sayyidina Al-Hasan ko Sayyidina Ali ko shi kansa wai ya sa irin yagaggiyar rigan nan, wai daga nan ne zaka ga sufaye suna sa yagaggun kaya ko su sanya riga babu guga. To wannan hadisin da Ibn Hajar ya zo kansa ya ce wa kaunul Hasan al-Basri labisaha min Ali, cewa wai Sayyidina Ali shi ma ya bawa Hasan al-Basri ya sa irin wannan riga. Qala Ibn Dihiya, Ibn Dihiya ya ce wa Ibn Salah da Ibn Salah innahu batil, wannan magana ƙarya ce. Sai ce wa kaza qala shaykhuna, haka nan malamin mu ya faɗa inji Sakawi, ya ce ai Ibn Hajar, yana nufin Ibn Hajar, innahu laysa fi shay'in min durqihi ma yasbutu, duk wannan maganganun da ake faɗa ƙarya ne, ba tabbata ba. Walam yarid fi khabarin sahihin wala hasanin wala da'ifin anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam albasa al-khirqata ala surati al-muta'arifa bayna sufiyya. Ba wani hadisi da ya inganta cewa wai annabi ya sa yagaggun kaya irin yadda sufaye suke sawa, li ahadin min ashabihi, ko ya ba wani daga cikin sahabbansa ya sa, wala amara ahadan min ashabihi bi fi'li zalika, ko ya umarci wani daga cikin sahabbansa cewa ya aikata haka. Yace wa kullu ma yurwa fi zalika sarihan fa batilun, duk abin da ake rawaitowa game da haka Ibn Hajar ya ce ƙarya ne. Qala Sakhawi ya sake cewa thumma inna min al-kadhibi, Ibn Hajar ya ce sannan yana daga cikin ƙarya al-muftara wacce aka kirkira, qaulu man qala, maganar wanda yake cewa inna aliyan albasal firqat al-Hasan al-Basriya, wai Sayyidina Ali ya bawa Hasan al-Basri irin wannan yagaggiyar rigar da shi ma annabi ya bashi yasa, wai dan Hasan al-Basri yasa, dan haka sufaye suke sa. Yace fa inna a'immatal hadisi lam yasbutu lil Hasani min aliyin sama'an, domin duk malaman hadisi ba su yadda ma Hasan al-Basri ya ga Sayyidina Ali ko ya ji daga gare shi ba, fadlan an yulbisahu al-khirqa, ballantana a ce ya sa masa wannan riga. Wannan magana ita kuma tana cikin al-Maqasidul Hasana ta Imam Sakhawi. An gane ko? To sai mu tafi kai tsaye Fathul Bari. Cikin maganganun da ya faɗa ya ce sahibul Fatihil Akbar ko wani abu makamancin haka, da ya faɗi sunan Ibn Hajar sai ce mai wannan littafin wanda ake kira da Fathul Akbar shine Fathul Bari. Kaga ya ayyana Ibn Hajar ɗin da yake nufi ko mai Fathul Bari. To shi muka kakkawo maganganun almajirinsa a nan game da sufanci da sufaye, inda ya ce zindiƙanci ne, zindiƙai ne. To ga maganarsa kai tsaye da kansa daga littafinsa. A wannan littafi na Fathul Bari, juz'i na 13, an gane ko? Juz'i na 13 a cikin Kitabut Tauhidi, babi na ɗaya cikin Kitabut Tauhidi, babu ma ja'a fi du'a'in nabiyyi ummatahu ila tauhid, ila tauhidillahi tabaraka wa ta'ala, babin da ya zo game da kiran da annabi yayi wa al'ummarsa zuwa ga tauhidi. To Ibn Hajar bayan ya koro hadisai daga ciki ya sai ya zo yin sharhi, da ya kawo ya ce babu ma ja'a qauluhu, babu ma ja'a fi du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam ummatahu ila tauhidillahi ta'ala.
Da Imam Bukhari ya ce babin da yake bayani akan abin da ya zo na kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa al'ummarsa zuwa ga kaɗaita Allah mai girma da buwaya, sai Ibn Hajar ya ce al-muradu bi tauhidillahi ta'ala, abin da ake nufi fa da tauhidin hadha alladhi yusammihi ba'd gulati sufiya tauhidul amma. Wannan shine abin da waɗansu masu wuce gona da iri na sufaye suke kiransa da tauhidin gama gari, domin su sun ce in ka ce Allah ɗaya ne to kai gama gari ne. Balma Ibn Arabi ya ce duk wanda ya ce Allah ɗaya ne ya kafirta. Sai ce wa qad da'a da'ifatani fi tafsir at-tauhid amrayn ikhtara'ahuma, ahaduhuma tafsir al-mu'tazila kama taqaddama, sani hima fi mas'alati al-mahwi wal fana'i. Lokacin da suka zo maganar akan fana'i da mahawi, wa kana muraduhum bidhalika al-mubalaga fi rida wat taslimi, kuma abin da suke so su yi wai shine su nuna yaddar Allah da sallamawa, wa tafwid al-amri, da miƙa masa al'amari. Sai ce balaga ba'dhum hatta bahal murji'a, sai da suka wuce gona da iri har suka yi kama da murji'awa fi nafi nisbatil fi'li ila al-abdi, wajen kore sako ma ba laifi suka yi ba, irin abin da Shehu Tijjani ya ta faɗa cewa shehunnai suna shan giya, suna zina dan kar a gane su, kuma yana nuna hakan ba komai ba ne. Yace thumma gala ba'dhum fa azzara al-kuffara, kai har sai da ta kai wasu daga cikin su suna cewa kafirai ma daidai suke, kamar Ibn Arabi da ya ce Fir'auna da ya ce ana rabbukumul a'la yana da ilimin baɗini ne, Annabi Musa ne bai gane ba, wanda wannan yana daga cikin dalilan da malamai suka ce kafiri ne shi. Yace thumma gala ba'dhum, wasun su suka yi guluwi, suka wuce gona da iri, fa za'ama annal murada bit tauhidi i'tiqadu wahdatul wujudi, suka ce abin da to wannan shine maganganun Ibn Hajar akan sufaye irin Shehu Tijjani da irin Shehu Ibrahim. Da Shehu da Ibn Hajar ya ce al muradu bit tauhid tauhid shahadatu bi anna Allah ilahan wahidun ilahan wahid wahidan, wa hadha alladhi yusammihi ba'du gulatu sufiya tauhidul amma. To ku riƙe mu wannan kalmar. Yace masu wuce gona da iri na sufaye, idan ka ce Allah ɗaya ne, abin bauta ne ɗaya, sai su ce kai ami ne, wannan tauhidul amma ne. To da suwa Ibn Hajar yake? Ga littafin Jawahirur Rasail.
Amin.
Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin littafin Jawahirur Rasail, juz'i na 2, shafi na 60, yake cewa bayan ya kawo wani baitin waƙa, ya ce falam ya baka illa Allahu la shay'a ghayrahu, ba abin da ya saura a duniya sai Allah, ba wani abu sai Allah, ma'ana komai Allah ne. Sai ce fa ma thamma mausulun wa ma thamma ba'inu, ba wani wanda aka kai gare shi, ba wani wanda yake a nesa, duk an cure an zama ɗaya. Sai ce aidan, har ila yau, laha kalimatu tauhidi la ilaha illallah, shi tauhidi yana da kalmar tauhidi wacce ita ce la ilaha illallah. Sai ce walakin hadhihi kalima, walakin li hadhihi kalima qishrun wa lubbun, sai dai ita wannan kalmar ta tauhidi tana da bawo kuma tana da bargo, tana da ciki tana da waje. Sai ce walaha lubbu lubbin, kai tana ma da kwanduwar kwai. Kaga kwanduwar kwai shine abin da in ka ɓara kwan ka sake ɓara na ciki, sai kuma ka shiga ciki ka tar da shi. To su a wajen su tauhidi hawa uku ne, akwai matakin farko, mataki na biyu, mataki na uku. To bari ku ji. Sai ce wa hadha fi haqqi man gaba anillahi, sai ce alqishru, bawan kalmar tauhidul amma shine tauhidin gama gari, wanda Ibn Hajar ya magana akan sa a can. Yace masu cewa akwai tauhidin gama gari su waye? Gulatus sufiya, masu wuce gona da iri na sufaye, irin suwa? Irin su Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani da sauransu. Mai cewa Ibn Hajar ɗan ɗariƙa ne dan ya ha'inci ƴan ɗariƙa, ya nuna ɗariƙa ko ta Tijjaniya ko ta Ƙadiriya, wallahi ƙarya yake masa. Mun ƙalubalance shi ya kawo wani littafi da aka ce Ibn Hajar ɗan ɗariƙa ne kuma ga ɗariƙa. Mun ƙalubalance shi wannan. Sannan ya zo ya wa mutanensa bayanan waɗannan maganganun na shehunansa a cikin littattafansu, da kuma maganganun almajiran Ibn Hajar, da kuma shi kansa Ibn Hajar ɗin a cikin Fathul Bari, wanda Ibn Hajar ƙarar yake kama kalmar sufaye ya ce musu kaza, ya ce zindiƙanci ne rawar da suke yi da sauti guda da suke da zikiri da sauransu. Wannan ita ce amana ta ilimi. Amma duk wani abu wanda ba wannan ba ƙarya ne. Sharaɗinmu ɗaya ne, duk mutumin da zai mana raddi ya amsa mana da littafi irin yadda muka yi magana da me Da littafi. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, qul fatu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, qul fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Haka ya ƴan uwa, saboda lokaci, kamar yadda na faɗa, waɗannan raddidduka za su ci gaba har sai mun ƙare duk malaman da ya kama sunansu ya musu shari, ya musu ƙarya. Da haka da wannan mu gane, ko da a tarjaman malami ka gani an ce sufi ne, ana nufin mai gudun duniya, wanda wannan ita ce asalin kalmar har a ƙasar Hausa. Har muna yara mun san mutane wanda duniya bata dame su ba, sai a ce wane sufi ne, wane sufi ne, kuma ba ɗariƙa yake ba, ba ruwansa da ita, amma ce wane sufi ne, ma'ana mai gudun duniya. To wannan shine. Amma abin da ake da sunan ɗariƙo, galibin malaman nan da aka yi su a tarihi lokacin ma ba a haifi shehunan ɗariƙan nan ba kwata-kwata. Sannan galibin malaman nan wanda suka riski irin waɗannan abubuwan da ake na ɗariƙa sun musu tofin alatsi ne, kamar shi Ibn Hajar ɗin, sun ce zindiƙanci ne. Aikin da malaman nan suka yi a baya shine a yau muke ɗorawa akai a matsayinmu na ɗalibai, ba don komai ba sai don yi wa al'umma nasiha, don ta gane addininta na gaskiya bisa ga umarnin Annabi na idan zamani ya rikice, mafita shine riko da ne sunna. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajizi, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure, Allah madaukin sarki ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon nisantata. Wannan aure Allah ya sanya albarka da dukkanin sauran auratayyar mu, ya ba mu zaman lafiya a gidajenmu, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya.